Suka yi aiki na jaddada Musulunci, Allah ya nuna ya karɓa. Don ba a ce malam wane ga karatunsa ga kaza, sai a duba a ga yaya ɗalibansa, yaya karantarwar tasa. Kowa ya duba Najeriya, wannan yanki namu na arewa da makwabtanmu, ya san su Sheikh Usman bin Fodi sun yi aiki. Irin aran gama da Turawan mulkin mallaka da suka faɗo kwaram a wani tsakani da sashin mutane suka yi wasa da karatu. Suka zo Turawan suka shekara 60 suna mana jagwalgwalo a ƙasarmu. Amma wallahi gashi sun yi sun gama sun tafi sun bar mu tama. Mutum ya zo ya duba inda wa'azin nan na Gwandu ya cika ya tumbatsa. Ga dai mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Sannan da yake tarbiyya ce ta addinin Musulunci, ga kuma gwamnan da ya riƙa ya shekara 8 yana jagorantar mutane, shi ma ya taho tare da gwamnan mai ci yanzu. Muna iya cewa ga wa ga ƙani. Kuma a yanzu ma a wannan gwamnatin ta Muslim Muslim, to gwamna da ya gabata shine minista na wato tsare-tsare na tattalin arziki na ƙasa da yadda abubuwan dukiyar ƙasa zai tafi cikin tsari mai kyau. Minista na Budget and Planning, inda da Turanci za a faɗa, mai suna Atiku Bagudu. Sanata Atiku Abubakar Bagudu, Allah ya ƙara musu albarka, Bagudu. Wanda duk cikinsu sananniyar magana ce a gurin mu 'yan Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, abokanan aiki ne wanda makami na mulki bai mantar da su abinda Allah ya halitta duniya da lahira don mu bauta masa da shi, wato addinin Allah, inna dina inda Allahi al-Islam, ba su manta da shi ba. Ku duba dukkan kwamishinoninsu da duk wani mai faɗa a ji, shi mai gabatarwa da zayyana mana sunayen wanda suka halarta, ba wayanda ya tsallaka kuma ya tsaya ni saboda lura da lokaci, inda za a faɗi yawan managartan bayi a gurin nan sai mu kwana ba a gama ba. Gabaki ɗaya Allah ya sa duka mu 'yan aljanna Firdaus ne da rahamar Ubangijinmu. To ya jama'ar musulmi na wannan jiha ta Kebbi, ga ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna mun sauka gurin da yake mun saba, garin masoyi baya nisa, kuma mun zo mun yi farin gani, kuma Allah ya tona wa 'yan kwarmato da farfaganda asiri. Ku duba cikan nan da muka yi tankam cikin ƙasa Najeriya da ƙasashen waje, musamman makwabta, Jamhuriyar Nijar, Mali, Ghana, Benin da sauran ƙasashe. Al'ummar musulmi ga mutan ƙaf. Allah mun gode maka.
To ɗan makala ma garinka bai waye ba. Idan da yadda 'yan kwarmato suke yi a gidajen talabijin da rediyonsu na ƙasashen Turai da yaransu, wallahi da ba za a iya zuwa jihar Kebbi yanzu ba. To amma wa ya samu wani abu na ɗarɗar akan hanya cikinmu? To Allah ya ƙaryata su. Mai girma gwamna, Allah ya ƙara muku albarka. Allah ya ƙara wa jihar Kebbi lafiya da zaman lafiya. Allah ya ƙara wa Najeriya lafiya da zaman lafiya. Allah ya taimaki shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, wanda ya riƙe tuta, muka fito muka duba, gashi a gaba ya kama ƙaninsa Kashim Shettima. In mai ƙidaya jama'a ya ce, "Ahmad Bola Tinubu, mai addininka?" Ya ce, "Islam." Idan ya tambayi wato mataimakinsa Kashim Shettima, "Mai addininka?" Ya ce, "Islam." Ina leƙawa na ga ga musulmi a gaba, ga musulmi na riƙe a baya. Na shiga na ɗaga tutar musulunci, na ce, "Muslim, Muslim." Jama'a, idan ba manta ba, na faɗi wannan, kuma harshe na bai dakusa ba, kuma ba zai dakusa ba insha Allahu. Da yardar Allah maɗaukakin sarki, yadda wasu suka zo suka ce Christian, Christian, na ce Muslim, Muslim. Da yake abin a ƙasa ce da take siyasar Turawa, wato na zaɓe bisa ga yawan al'umma, ni a matsayina musulmi da sauran 'yan uwana musulmi maza, musulmi mata, muna da haƙƙin mu zaɓi abin da muke so ko da mai ja. Shi kiristan da ya ce Christian, Christian, yana da damar ya zaɓi nasa ko babu? Da 'yan Magiro za su zo su ce 'yan Magiro, 'yan Magiro can bakinsu, suna da damar su zaɓi 'yan uwansu ko babu? To jama'a, da aka buga, wa Allah ya ba muka ci zaɓen? Mu ne. Mun ci zaɓen ba ƙuri'a, murɗiya muka yi? Gaskiya ce. To Allah ka raya mu muna musulmi masu imani. Allah kai mana ƙarfin arzikin cika muna musulmi masu imani. Ranar tashi alƙiyama ka tashe mu muna musulmi masu imani. Allah ka ba mu nasarar amsawa in an tambayi addinin mu a kabari, mu ce mu musulmi ne. Muslim, Muslim. Jama'a, in za a yi adalci, aka ce ga zaɓe, na ce na namu, na namu, ku zo mu je. Wa na wa laifi? Yadda na yadda musulunci shine gaskiya, shine addinin Allah, bautar Allah da Islam ita Allah zai karɓa a duniya, ita zai ba da sakamako na aljanna a lahira. Sai na ce na ji na gani, ni musulmi ne. To wa nawa laifi? Alhali musuluncin nan shine addinin mahalicinmu Allah. Kuma ba da ka nake faɗa ba, Allah ne ce inna dina inda Allahi al-Islam. Ala rama ga filinka.
إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
Ta jama'a, Allah ne Alƙur'ani ya ce inna dina, tabbas addini, inda Allahi, a wajen Allah, to ga sunansa ya ce al-Islam, musulunci. Wannan faɗa ta Allah ba ta tashi. Wanda ya kokwanto game da cewa addinin Allah sunansa Islam, to in an zo lissafin musulmi yana ciki?
To Allah ya halitta duniya da lahira don mu kaɗaita shi da ibada, mu yi ibadar akan addininsa al-Islam. Kai har al'ummomin da suka gabata ba wanda ya saba wa juna cewa addinin Allah shine Islam. Hatta wayanda suka taɓa tashi, Yahudawa lokacin riƙon Attaura da gaskiya, da wanda suka taɓa tashi wato lokacin riƙon Injila da gaskiya, kowa a cikinsu ya wa Allah alkawari ran da Allah ya aiko cikamakin annaba, shugaban manzanni, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, za su bauta wa Allah da al-Islam, musulunci. Daga baya da Allah ya zo ya turo shi, sai wa'yansu su son zuciya ya hana su cika wa Allah alkawari. Ba su warware alkawarin ba illa min ba'di ma Ja'ahumul ilmu, sai bayan ilimi ya zo musu, ga Alqur'ani, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, ya isar da saƙon, sai suka tire, suka bijire, suka girman kai.
جاءهم العلم بغيا.
Yaya ku Yahudu da Nasarawa kuka yi wa Allah alkawari, sai da gaskiya ta zo ƙarara kuka ja da baya? Allah sai tona asiri ya ce bagayan bainahum, zalunci ne a tsakaninsu. Suna so waninsu ya kira ɗan uwansa Allah, alhali jama'a, Allah nawa ne? Waye mahalicin kowa? Waye da duniya? Waye da lahira? To wanda ya bujire wa Islam, to da Allah yake so ya yaƙi, Allahu la yuharab, ba a yaƙi da Allah. Jama'ar musulmi, da yake ina so in yi matsaya ne ba tare da na tsawaita ba. Yanzu nan gaba ma a gabanmu da zaɓe ko ba zaɓe, kowa zai bugi ƙirji ne ya je shiga gidan gwamnati da ƙarfin tuwo, ko sai jama'a sun ce wane muke so? Jama'a, mu musamman ne da nawa ya nawa, na rantse da girman Allah, in na tashi zuwa zaɓe, zaɓen Muslim Muslim zan yi. Kuma ba da ka na yi ba. Me sunan addinin Allah? Al-Islam, in jiwa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya yi hadisi ya ce al-muslimu akhul muslimi, musulmi dan uwan musulmi ne, la yazlimuhu, ba zai zalunce shi ba. Yace wala yaslimuhu, idan ga musulmi ya tsaya wani na son ya fusge shi ya mar illa, to musulmin gaskiya la yaslimuhu, ba zai sallama shi ba. Ma sallama musulmi da musulmi don wani? Idan muka goyi bayan musulmi, mun yi aiki da addinin Allah, mun yi aiki da faɗar manzan Allah. So da haka jama'a, mu ba Shi'a ba ne. Kar wani ya je cika layi yana neman wai zanga-zanga, a ce me kai, ya ce musulmi, a ce yaya aƙidarka, ya zagi Nana Aisha, ina Islam ɗin nasa? A ce me addininka, ya ce musulmi, ya zaɓi wanda Annabi ya ɗaga ya nuna, Sayyidina Abubakar Siddiq, ya ce in kana son ka zauna da shi lafiya sai ka zagi Sayyidina Abubakar Siddiq, in ji Shi'a. Ƙaga musu na yi ko haka suke? Wanda ya zagi Sayyidina Umar da Allah ya yaba masa, ya yaba manzon Allah ya yaba masa, wanda zai bi musulunci saboda Allah ya zagi Sayyidina Umar, ya zagi Sayyidina wato Abubakar. Jama'a, Allah nawa ne? Wanda ya zo ya ɗauko wani Allah ya ce wannan ma Allah ne, kamar da Shi'a suka ce Sayyidina Ali Allah ne a wajensu. Sayyidina Ali ya la'ance su, ya yaƙe su, wanne ne ba a yi ba? To mu dukan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama zaɓi ne da Allah ya yi ga manzansa, kuma Allah baya zaɓen tumun dare.
Dan Allah matasa da dattijawa, mazanmu da mata, kar mu taɓa wasa da ƙuri'a. Mu yi ta don Allah, mu yi don mu zaɓi wanda muke ganin ya yarda da kaɗaitar Ubangiji, ya shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. A nan za mu ci nasarar duniya da ta lahira. Jama'a, muna da fargabar yawa? Ma zauna ba mu yi ƙuri'a ba kuma mu ce yawan zai yi aiki? Ko kun san daga cikin baƙin jinin maƙiya addinin Allah, dandazon yawan da Allah ya bamu? To ya za a yi? Ga Jamus can sun yi auren jinsi sun ƙare, Musulmi ya je can ya ci zaɓe ya shiga majalisa, balle mu dandazon musulmi. A yau ɗin nan musulmi nawa ne magajin gari a London? Suna da yawa. Sun manta da addininsu don sun je London. To ku Kiristocin Najeriya, muna kiran ku da sunan Allah, ku taho zuwa ga addinin Allah, ba zagi ba duka. Sarakunan naku ma a London suna ta tuba, suna ta musulunta. Ko da suka zo suna ruɗa ku, su sun riga suna ta tuba, kai kuma suna maka wawa ido. To duk 'yan Najeriya na kira mu da sunan Allah, da mu musulmin da Kiristocin, mu zauna lafiya a ƙasar mu, mu yi karantarwa, mu karantar da 'ya'yanmu maza, mu karantar da 'ya'yanmu mata, mu nemi abin kanmu. Ga mai girma minista, na ji wani labari mai faranta rai a gurinsa. Da ikon Allah, mu manoma da masu aikin yi na hannu na neman sana'a da 'yan kasuwa, da yardar Allah za mu caɓa a fagen alheri, in ji Minister Budget and Planning. Insha Allahu Allah ya taimake ku, ya taimaki wannan gwamnati. To kai ana gaya maka Muslim Muslim kana faɗa. Ni kwanan nan sai ga gwamnoni shida, ciki har da gwamnan Imo, ba kuma musulunta ya ba, ya zo suka raka shugabansu na siyasa tasu, suka je wato gurin da muka zauna, Council of Ulama and Elders a Jos, babban birnin jihar Plateau, Nigeria. Suka zo suka ce ga shugabansu na siyasarsu sun rako shi, ya zo ya mana gaisuwar ban girma, don an yi lokacin da na ce ku zaɓi Nentawe, ba kuma na manta shi Kirista ba ne. Na wacika, na wacika a jihar Filato, na rasa musulmin da ya daure ya tsaya. Na ce to bayan hatsi ina wani tuwon? Na ce a cikinsu waye gashi ba musulmi ba amma ya yarda gwamnatin Muslim Muslim ta nasara? Sai aka ce ga Nentawe. Na ce jama'a, mu zaɓe shi, Allah ya sa shi ma ya musulunta. Ya ka zo shugaban tafiyarsu, gwamnan jihar Imo, ya zo ya ce mun zo mu gaishe ku, mu nuna maka wannan da kuka ce a zaɓe shi nan, shugaban ƙasa ya ce ya jagorance mu, mun goyi baya, ya riƙe jam'iyyar APC. Ko na faɗa daidai? Sai ni ba ɗan siyasa ba ne. Ka ce APC ne waye waye, sai leƙa ina musulmi, wa ina musulmi ƙani, yan ce to kaga hanya ta. Ko ina yin wata siyasa ne don sunanta? Billahi lazi la ilaha illa huwa, manufata musulunci ciki da bai. In ka je kana mun wata fasara, to waccan taka ce, ni ta wata Islam ce. Gwamnan Imo ya ce da shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu ya ba mu shi, ya ce mun yarda mun bi don mun ga tarbiyyar ku ne, kai tarbiyyar ka mai kyau ce, kuma a duniya ya faɗa duk kun ji. To idan Kirista ya gane tarbiyyar musulunci na da kyau, to kai wane ya dai kana amsa musulunci kana faɗa da Muslim Muslim? Allah ka keɓo bayi. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.